Wannan shine Baltazar Engonga na arewacin Najeriya. Shine mutumin da ya shiga gidan matan aure har guda uku yana musu ƙarya da cewa mijinsu ne ya aiko shi. Ana tagging ina a labarin, to gashi na kawo muku cikakken labarin.
Sai da ya shiga gidajen matan aure guda uku. Kowanne gida zai je ya ƙwanƙwasa, sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo. Dama duk ya san masu gidan, ya san basa nan, sun fita.
Shi da sunan ɗan sanda da ke magana a cikin bidiyon CP Gambo Isa. Shi kuma Baltazar ɗin sunan shi Buhari Ɗahiru. A inda ya ce shekararsa 20, kuma babban abin da yake shine in ya je sai ya ƙwanƙwasa gida ya ce mijin ne ya aiko shi. Daga macen ta buɗe ƙofa zai banka ya shiga da wuƙa, idan ya ɗauka wuƙa ta ji tsoro fa sai abin da yake so ya yi ya fice. Shi kuma salon da yake bi kenan, bara ku ji kaɗan daga bakin CP.
Ya kina buɗe ƙofa sai ya bankaɗo ki, sai ya shiga. Yana shiga sai ya jawo ya rufe, sai ya zaro wuƙa. Sai duk abin da zai yi da mace. Kai, bara gaya maku abin takaici, abin haushi. Biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu.
A nan fa na ga wasu suna comment da cewa fa kamar da laifin fa matan. Domin ta yaya mijinki zai turo miki saƙo kuma baki kira kin tambayi mijinki da gaske ba ne kuma ki bari har mutumin ya shigo? Wasu ma suna ganin da cewa laifin mata ne tunda su suka bar shi, wasu kuwa suna ganin da cewa wuƙa fa aka ɗaga, makami, kuma mata da tsoro kowa me ya ce musu za su yi. Dai mu ci gaba da jin labarin.
Biyu daga cikinsu ma suna da juna biyu. Amma a haka ya zake musu, ya lalata da su. Allah inda ya kama tashi kama shi.
Daga cikin inda Allah ya kama shi ne ta ukun da zai lalata da ita fa tana da ya ƙwanƙwasa ce daga mijinta ya zo, sai ta kira mijinta ta tambaye shi a waya, sai ce ba daga shi ba ne. Wanda nan take da mijin nan bai ni sai bai maza maza ya dawo ya tara masa jama'a aka kama shi. To anan ne fa asirin shi to na hau kowa ya fara zuwa fa yana cewa shi ma an masa, an masa.
Ya je a gida na uku, inda ya je zai yi, sai da ya sallama a gidan sai ya ce ai mai gidan ne ya aiko shi da saƙo ya kawo. Matar gidan inda ta yi basira sai ta ki buɗe ƙofa, sai ta ruga ɗaki ta ɗauki waya, sai ta buga wa mijinta ta ce ka ba da wani saƙo ne, ga wani ya zo. To sai mai gidan ya ce to shi dai bai sani ba, amma ta ɗauki wayar ta je ta bashi.
To fa ana bashi waya fa sai fara kama kame. To shi kuma mai gidan daman bai yi nisa ba sai ya fuskanci da cewa fa kai akwai alamar tambaya tunda ya kasa faɗan wani saƙo ne kaza kaza kaza. To shi mai gidan ma da farko ya zaci cewa irin ko mistake ko menene, ita dai bara da ya ji menene yake faruwa. Iya dawa da ya tarfa ɗanta haliki sai fa ya gane da cewa kai to na gida aka turo ka wajen waye, ya fasa faɗan suna kawai sai ana caje shi aka juka a jikin shi, sai kawai aka yi gram da shi aka kama shi. To dai wannan darasi ya kamata ku ya. Duk wanda ya ƙwanƙwasa maka gida baka san shi ba, kada ki buɗe masa in baki san shi ba. In ya ce wane ne ya turo saƙo, ki kira wane ki in ba ki expecting ɗin saƙo kada ki buɗe. Domin wani idan bai ji miki ciwo ba wani zai iya ji miki ciwo. Na ji labarin ɓarayin da suka shiga gida da aka buɗe musu har za su tafi da suka gane cewa an gane su fa suka koma suka kashe wanda ya buɗe ƙofa. So don haka kuma shi wannan ma wannan ɗan kwarton ma an riga da ana zargin ko in ce an san da cewa ya riga da ya san mutanen gida, ya san sanda suke gida, ya san sanda ba sa gida, ya san ƴan unguwar baki ɗaya. So kun ga kenan sai dai kawai ayi addu'a. Labarin ya faru a jihar Katsina, garin Daura. Shin me ra'ayin kuna ganin cewa da laifin mata ko kuma babu laifin mata? Mu haɗe a comment section, Allah sa mu dace.